Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 17 cikin watan Maris, shekara 2022. Ta kaka za su ji, kaka za su ji, yaya za su ji? Inda aka ba mu karatu yana daga Roma Sura 10 aya 1 zuwa 14. Karatu na daga Roma Sura 10 aya 1 zuwa 14. Ya 'yan uwa, muradin zuciyata da kuma roƙona ga Allah saboda su shine su samu ceto. Na dai shaida su akan suna da himmar bautawa Allah, amma ba da cikakken sa ba. Don saboda rashin fahimtar hanyar samun adalci wadda Allah ya tanada da kuma neman kafa tasu hanya, sai suka ki bin ita wannan hanya ta samun adalci wanda Allah ya tanada. Domin Almasihu shine cikamakin shari'a, domin kowane mai ba da gaskiya ya samu adalcin Allah. Gama Musa ya rubuta zancen adalci da yake samuwa ta wurin bin shari'a, cewa mai iya aikata ta zai rayu ta wurinta. Amma a game da samun adalcin Allah wanda yake ta wurin bangaskiya ya ce, "Kada ka ce a ranka, wa zai hau zuwa sama?" wato ya sauko da Almasihu, ko kuwa ka ce a ranka, wa zai gangara can kasa?" wato ya tada Almasihu daga matattu. Amma menene nasi ya ce? Maganar ai tana kusa da kai, tana ma bakinka da kuma a cikin zuciyarka, ita ce maganar bangaskiya da muke wa'azinta. Wato, in kai da bakinka ka bayyana yarda cewa Yesu Ubangiji ne, aka kuma gaskanta a zuciya cewa Allah ya tashe shi daga matattu, to lalle za a sami ceto. Kaunataccen Ubangiji, domin da zuciya mutum yake gaskantawa ya samu adalcin Allah, da baki ne kuma ake shaidawa a samu ceto. Gama nasi ta ce, duk mai gaskantawa da shi ba zai kunyata ba, wato mai gaskantawa da Yesu. Ai ba wani bambanci a tsakanin Bayahude da Ba'al'umme. Ubangijin nan ɗaya shine Ubangijin kowa, mayalwacin baiwa ne kuma ga dukan masu addu'a a gare shi. Duk wanda kuwa ya yi addu'a da sunan Ubangiji zai samu ceto. Amma ta kaka za su yi addu'a ga wanda ba su gaskanta da shi ba? Ta kaka kuma za su gaskanta da waɗanda ba su taɓa jin batunsa ba? Ta kaka kuma za su ji batunsa in ba mai yin wa'azi? Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Romawa Sura 10 aya 14. Romawa Sura 10 aya 14. To, ta yaya za su yi kira ga wanda ba su yi imani da shi ba, wato wanda ba su gaskanta da shi ba? Yaya za su gaskanta da wanda ba su taɓa jin labarinsa ba? Kuma ta yaya za su ji labarinsa ba tare da wani ya yi musu wa'azi ba? Roma Sura 10 aya 14. Roma Sura 10 aya 14. To, ta yaya za su yi kira ga waɗanda ba su yi imani da shi ba? Yaya za su yi imani da wanda ba su taɓa jin labarinsa ba? Kuma ta yaya za su ji ba tare da mai wa'azi ba? Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Yaya za su ji? Yaya za a yi domin kowa da kowa ya ji bisharar Ubangiji? Kaunataccen Ubangiji, ‘yan uwa, burin zuciyata da addu'ata ga Allah domin Isra'ila shine domin su samu ceto. Za mu ga wannan cikin Roma Sura 10 aya 1. Roma Sura 10 aya 1, manzo Bulus ya ce fatansa da addu'a shine dukan Isra'ila ta samu ceto. To, har yanzu wannan nasin da muka karanta yanzu, wanda ita ce burin shi manzo Bulus ga kasarsa, mu kuma fa menene burin zuciyarmu ga namu ƙasar?
Inda muke raye, inda muke zama, menene namu buri? Burin Bulus ga ƙasarsu Isra'ila shine su samu ceto. To mu menene namu? Shin ana farin ciki ganin mutanen ƙasarmu a kan hanyarsu ta zuwa wutar jahannama, wato inda muhallinmu ya kasance, muna farin ciki mu ga cewa za ta shiga hallaka? Shin kuna farin ciki ganin yadda matasa ke ƙara karkatawa a kowane rana? Wato idan muka yi lura, kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa kowane rana matasa sai ja da baya suke, sai ridda suke. Yara ƙanana muna jin batun Yahoo da kuma ƙungiyar asiri da yin abubuwa daban-daban domin neman kayan duniya. To wannan ne ake tambayan mu, shin kaunatacce na Ubangiji, irin wannan ya ƙayatar da mu? Idan ba haka ba, to ya kamata mu yi wani abu game da duk irin lamarin nan. Idan da gaske muna ƙaunar mutanen ƙasanmu, to ba za mu ajiye ceto domin kanmu ba kaɗai, wato mun karɓi ceto muna moranta, amma mun yi tsit, ba mu bayana ta ga sauran mutane domin su ma su karɓa su more ta ba. Maimakon haka muna yi musu wa'azi kuma mu kai su ga Kristi, mu fara wannan daga ƙauyukanmu. Wato maimakon mu yi shiru mu yi tsit bayan mun mori alherin Ubangiji ta wurin samun ceto, ya kamata mu ma mu zamanto muna wa juna waɗanda suke kewaye da mu wa'azin kalmar Ubangiji. Banda haka mu miƙa su ga Kristi. Wannan kuma mu fara daga inda muke, daga ƙauyenmu. Kaunataccen Ubangiji, musamman a ce mutum an zama mai hidima, wato fasto, amma a ƙauyenku mai hidima babu wani ikkilisiya da aka kafa. Kai, wani ma an buɗe ikkilisiya a birni, amma wanda ya buɗe wannan ikkilisiyan ya zama shugabanta, wato jagoranta, a ƙauyensu ba a iya an buɗe wannan ikkilisiyan ba. Ya kamata mu yi tunani akan irin wannan. Bari Ubangiji Allah ya ba da alheri mu ga cewa mun fara yaɗa bishara daga gida. Amin. Sa'ad da na karɓi Yesu Kristi, wato ni Baba Adeboye, babban aiki na farko da na yi don Allah shine na kafa ikkilisiya a ƙauyena, wato inda ake kira Ifewara, a can ƙasan Osun. Na yi haka domin burina shine in ga cewa ‘yan uwana sun san Ubangiji Yesu Kristi kuma sun karɓe shi. Ina son su ma su ji daɗin kwanciyar rai da farin ciki da nake da su tun daga ran da na karɓi Yesu Kristi. Na kasa jurewa kallonsu a kan hanyarsu ta zuwa jahannama. Kaunataccen Ubangiji, idan aka lura za a ga cewa kamar yadda Bulus ya kwatanta mutanen Isra'ila a karatun yau, mutanenmu ma suna da marmarin sanin Allah, suna ɗokin haɗuwa da wannan maɗaukakin wanda yake iko da kowane abu, amma sau da yawa ba su da sanin ainihin Allah ɗaya, wato ba su da sanin ainihin Allah ɗaya na gaskiya da kuma yadda za su yi tarayya da shi. Kaunataccen Ubangiji, mutane na kewan Ubangiji, suna neman sanin Allah, amma akwai rashin fahimta, akwai rashin sani, akwai kuskuren mu bar su wa'yansu su juya su ga Allah da bai dace ba. Kaunataccen Ubangiji, ku yi imani da ni, wato ku ba da gaskiya ga abin da nike faɗi cewa lokacin da kuka yi Ma irin waɗannan mutane wa'azi. Idan har suka karɓi Ubangiji Yesu, suka fahimci hanyar bauta masa, to za su yi godiya sosai a gare ku don kun nuna musu kunkuntacciyar hanya zuwa ga Allah. Wato kunkuntacciyar hanyar nan ita ce hanyar da take a matse, hanya ne a matse, ba a baje yake ba. To haka hanyar zuwa mulkin Allah take. Mutane za su yi murna. Kada a hana su wannan sani da damar dawwama a cikin sama maimakon jahannama. Wato kaunataccen Ubangiji, haki ya rataya a wuyarmu. Maimakon mu bar mutane su shiga wutar hallaka na jahannama, a'a, mu nuna musu hanyar Ubangiji domin su zo su mori mulkin Ubangiji tare da Yesu a gobe tashi kiyama. Bari Ubangiji ya ba da ikon yin haka, amin. Ko da rai ɗaya ne kawai za a iya kaiwa ga Kristi, wato idan za a iya ko da rai guda ne aka samo a kaiwa Kristi a cikin mutanenmu, wannan rai ɗaya zai kasance da madawamin godiya a gare mu a lokacin da wannan rai ta samu shigan mulkin Ubangiji. Duk da ƙoƙarin samun rai ɗaya zai yi kyau, wato abin nufi shine kai ko da rai guda aka iya aka samu zai zama abu mai kyau. Littafi Mai Tsarki ya ce, akwai murna cikin sama ga baki ɗaya domin rai guda ɗaya wanda ya dawo ga Ubangiji ya karɓi Yesu Kristi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta cikin sunan Yesu, amin. Mutanenku suna bukatar Allah, wato mutanenmu na bukatar Allah, suna so su yi kira ga shi Allah, amma ba za su iya ba sai sun san shi, domin mun ga da yawa suna kira ga Allah da bai cancanta ba. Ba su iya saninsa ba, ba za su iya sanin wannan Allah na ainihi ba, sai dai wani ya yi musu wa'azi, ya bayyana musu. Me yasa ba za a ba da kai a matsayin gada tsakaninsu da Allah a yau ba? Kaunataccen Ubangiji, ana mana tambaya, yaya menene zai hana mu mu zama, mu da muka karɓi Yesu muka ga haskensa, me zai hana mu mu zama gada wanda za mu haɗa waɗannan mutane da suke duhu da Ubangiji Yesu domin su ma su ƙetare su shigo haske? Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. A yi tunani ana kawo Yesu Kristi zuwa ƙauyenku, wato kaunataccen Ubangiji, a yi tunani mana, idan kai ka kawo Yesu a ƙauyenku, kaunataccen Ubangiji, a yi tunanin mutane suna zuwa ƙauyenku don samun warkaswa da kuma samun mu'ajizai. To lalle wannan zai zama abin farin ciki cewa kaunatacce an kawo Yesu kuma mutane sun zo suna morar wannan mulkin Allah. A yi kuma tunani yadda Allah zai iya yi a cikin ƙasarku da kuma don ƙasarku. Wato mu ga cewa a cikin ƙasarmu ana ɗaukaka Ubangiji kuma Ubangiji yana mu'ajizai. Banda haka kuma a madadin ƙasarmu yana mu'ajizai. Don haka mu ma mu yi wa'azin bishara a ƙauyukanmu da garuruwanmu domin mu mori albarka da alheri. Kada mu hana mutanenmu bisharar Yesu Almasihu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, matsalar aiki da aka ba mu, wato an mai da hankalinmu cewa yi wa'azin bisharar Yesu ga aƙalla a ƙalila mu tabbatar yau mutum ɗaya daga cikin danginmu ko iyalinmu ya samu jin kalmar bishara daga gare mu a yau a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, matsalar aiki ko aikin da aka ba mu shine yin wa'azin bisharar Yesu Ga akalla mutum ɗaya daga cikin danginmu a yau. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Alkalawa Sura 8 har zuwa 9. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, littafin Alkalai Sura 8 har zuwa 9. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri. Kada mu manta da kan aiki da aka bamu, domin an yi mana tambaya yaya za su ji, mu tabbatar Allah ya yi amfani da mu mun kawo musu bishara a cikin sunan Yesu. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu sake jin wata fassara. Wassalam.